Assalamu alaikum warahmatullahi masoyanmu. Masu sauraron mu, barka da warhaka. A yau ma ni ce taku ɗin da ke kawo muku shirye-shiryenmu, wato na salon kwanciya. A yau ma na zo muku da wani salo ne, wato salon da mace ta fi so, wato irin cin da mace ta fi so a yi mata. Yana da kyau mai gida ka san wannan domin jin daɗin uwar gida da kuma jin daɗin ka kai ma baki ɗaya. Amma fa wannan salo sai an shirya, domin salo ne da yake sa uwar gida ta ji daɗi kuma mai gida ya ji daɗi, domin yanayin yadda ake gabatar da shi da kuma yanayin style ɗin. Na san maza da yawa ba su san wane irin alfanu ne a cikin wannan salon kwanciyan ba, domin na san ba su ɗauke shi a komai ba, don yawanci maza sun fi sanin kwanciyar rigingine, wato kwanciyar gargajiya tun na da da da. Haka yawanci mata ma sun fi sanin wa'annan kwanciyan, ba kowace mace ba ce take iya aikata wasu salon kwanciya wa mijinta. Sannan mai gida ma, yawanci maza sun fi son salon kwanciya na rigingine. To a yau na zo muku da wani salo wanda za ku ji daɗi kuma za ku gamsu sosai. Amma fa wannan salo yana son a yi romance sosai, wato yana son a yi wasanni, ku yi wasanni sosai a tsakaninku sosai sosai. Domin yana buƙatar kowa ya kai ƙololuwa gurin sha'awa. Wato duk inda ka san za ka taɓa a jikin matarka ta kai ƙololuwa wurin sha'awa, nononta ne, ka yi wasa da gindinta, ka sa yatsanka ka yi wasa da shi, ka ɗan tsakanta ka yi wasa da shi sosai. To shi dai wannan salon kwanciya ba wani salo ne bayan kun gama gabatar da wasanni, wato kowa ya kai ƙololuwa, domin a wannan salon kwanciyan ana so uwar gida da mai gida su kawo a lokaci ɗaya domin armashin kwanciyar kenan, kuma yana jin daɗi sosai idan hakan ta faru. Wato bayan kun gabatar da komai na wasanni, sai ka yi ƙoƙari mai gida ka kwantar da uwar gida, dama a kwancen dai na san take, to sai ka miƙe ƙafafuwanta. Idan ka ɗan miƙe ƙafafuwan, kar su miƙe sosai, ka ɗan ɗaga kaɗan, a haka za ka fara shiganta. A hankali kana shiganta, a hankali kana ɗan goga ɗan buran naka a saman ɗan tsakanta, a hankali kana ɗan gogawa, kana ɗan karkaɗa buran a kan ɗan tsaka. A lokacin za ka ga inda tana banƙaro maka, tana maka ihun daɗi, tana wash ash nan saboda yadda take jin daɗi. To a haka sai ka ci gaba da shiganta a hankali, hannunka ɗaya kuma yana kan nononta, kana ɗan mummurza su, kana ɗan mammatsawa. Ke ma kuma uwar gida hannunki ya kasance a dai gadon bayan shi, kina ɗan taɓa ɗuwawukansa, tsakiyan ɗuwawukansa kina kai kawo da yatsunki. To a haka za ki ci gaba da kunna shi. To bayan ka gama shiga gaba ɗaya, sai ki miƙe ƙafarki uwar gida ko kuma mai gida, kai da ka sani ka sa ta miƙe ƙafarta ko ka miƙe su da kanka, kai ma sai ka miƙe ƙafafuwanka, sai ka kwanta a jikinta. Sai ka ɗan ɗago ta, ka saka hannayenka duka biyu a bayanta, sai ka riƙe ta, ka matse ta sosai yanda buranka da durinta za su haɗu guri ɗaya. To haka za ka fara kai kawo. Abin da ya sa ake jin ƙololuwar daɗi a wannan kwanciya, wato mace take so kuma take jin daɗi, yanda buran miji yake gogan ɗan tsakanta, domin nan ne majiya daɗi na ƙololuwa ma mace bayan nono. To haka za ka fara, kana shiga kana fita, kana shiga kana fita, kana buga mata watsu, buranka na gogan ɗan tsakanta. To fa a wannan lokacin za ku fara ihun daɗi don gaba ɗaya za ku fita hayyacinku. Dan kai ma a wannan lokacin buranka ta shiga ta kama tam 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 saboda haɗa ƙafafuwan da ta yi. Za ka ji ka gaba ɗaya kana kurɗawa ne lungu da saƙo, kana taɓo inda ya kamata ka taɓo na majiya daɗi. Kai ma kuma a lokacin za ka ji daɗi duk lokacin da buranka ya taɓo albasan majiyan daɗinta. To haka za ku ci gaba da aiwatarwa, kana buga mata watsu, ita kuma ke ma uwar gida kina ɗan matsowa da ɗuwawukan kina ɗagowa, ba za ki bar shi kar yayi ta kiɗan shi yana rawan shi ba. Ke ma haka za ki ci gaba da kina shashshafa shi, kina shafa kanshi, kina ɗan ɗago ɗuwaiwakanki, shi ma kuma yana ci gaba da aiki. To haka za ku ci gaba dai, za ku ci gaba dai har ku yi ƙoƙari ku kawo a tare, domin gaskiya hakan yana da matuƙar daɗi. Da fatan za ku nishaɗantu da wannan salon, uwar gida kuma za ta ji daɗi, mai gida kuma za ka gwada ma uwar gida domin jin daɗin ku gaba ɗaya. Mun gode.